نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka na Sultan Ibrahim Dasuki a nan shiya gidan Bahuri, inda muke karatun littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam kowace ranar Asabar. Yau Asabar, 6 ga watan Rabi'u, Rabi'u me? Ga watan Rabi'u me? A shekaran jiya karatun Abu Dawud mun yi bayani ko? Cewa abin da ya kamata a ce Rabi'ul Akhir ko? Ba Rabi'ul Thani ba. A ƙa'ida ta Larabci duk abin da yana da biyu, yana da uku, to in ka ce Rabi'ul Thani, mai saurare yana jin in wani wata ya suka ce Rabi'ul Thalith. Ya yi Thani, ya yi awwal, aka yi Thani, to za a yi Thalith. Amma in biyu da yake tsayawa sai a ce al-awwal wal akhir. Ina fatan mun fahimta ko? Don haka afsahu ya yi zama daidai an ce Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Akhir, da an ce Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani. Ina fatan mun fahimta ko? Tayyib. Yau muna 6 ga watan Rabi'ul Akhir, shekara ta 1434 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan za mu tashi yau sifatu ruku'i. Haka ne? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صفة الركوع. وكان صلى الله عليه وسلم يضع كفيه على ركبتيه، وكان يأمرهم بذلك، وأمر به أيضا المسيء صلاته كما مر آنفا. وكان يمكن يديه من ركبتيه كأنه قابض عليهما، وكان يفرج بين أصابعه، وأمر به المسيء صلاته فقال: إذا ركعت فضع راحتيك على ركبتيك، ثم فرج بين أصابعك، ثم امكث حتى يأخذ كل عضو ما أخذه. وكان يجافي وينجى مرفقيه عن جنبيه. وكان إذا ركع بسط ظهره وسواه حتى لو صب عليه الماء لاستقر. وقال لمسيء صلاته: فإذا ركعت فاجعل راحتيك على ركبتيك وامدد ظهرك ومكن لركوعك. وكان لا يصب رأسه ولا يقنع ولكن بين ذلك.
Yace sifatu ruku'i, satin da ya wuce mun yi magana game da wajabcin yin ruku'i, cewa wajibi ne kuma dole ne a natsu a cikin ruku'i. Ya za a yi ruku'in? Yau shi ne muna sifatu ruku'i, siffa yadda za a yi ruku'i. Yace wa kana sallallahu alaihi wa sallama yada'u kaffaihi ala rukbatayhi. Annabi sallallahu alaihi ya kasance yana sa tafin hannuwan shi akan gwiwar shi. Mun san tafin hannuwa ko? Yana sawa akan gwiwa in zai ruku'i. Wa amara bihi aidan almusi'a salatihi. Haka na wa kana ya'muruhum bidhalika. Annabi sallallahu ya kasance yana umurtar su da su aza tafin hannuwan su akan guwayyun su. Wa amara bihi aidan almusi'a salatihi, kuma ya umurci musi'a salatihi da yayi haka. Kama marra anifan, kamar da ya wuce ɗazu, wata ya wuce mu a karatun da satin da ya wuce mu za mu ce. Wa kana yumakkinu yadayhi min rukbatayhi, ya kasance yana tabbatar da hannuwan shi, ya tabbatar da hannuwan shi ga guwayyun shi, ka annahu qabidun alaihima, kamar yana jinƙe guwayyun. Wa kana yufarriju baina asabi'ihi, ya kasance yana budewa, yana rabawa tsakanin farta ne lokacin da ya riƙe kafa tai. Wa amara bihi almusi'a salatihi faqala, ya umurci musi'a salatihi yayi haka, ya ce mai: idza raka'ata fa da'a rahataika ala rukbatayka. Annabi san sai ce mai idan ka yi ruku'i ka sanya tafin hannuwanka akan guwayyunka. Thumma farrij baina asabi'ika, sannan ka rarraba tsakanin fartanka, kada ka mace su, ka rarraba tsakanin su. Thumma mkuth hatta ya'khudha kullu udwin ma akhadahu, sannan ka tsaya sai kowace gaba ta tabbata ta riƙa matsayinta. Wa kana yujafi wa yanji mirfaqaihi an janbihi ko an jambaihi. Annabi sansa ya kasance yana budewa, yana nisantar da hannuwan shi daga gehen shi. Mun fahimta? Bai ina yi muku. Na? Wa yunahi? In wa yunahi ya samu ka shi ya zama daidai ma. Wa yunahi ne? Akwai mai yunahi cikin ku? Na? Wa yunahi din zai fi gani haka malam.
Sai zan irin kamar nan ka daɗe.
Tsohon bugu na.
Eh, haka ne. Haka ne. Ya fi ma sai kasance ya nisan tasowa dai daga gefen jikin shi. Insha Allah naka ya fi kalmar yunaji. Ai, idan ya annabi san sai to ruku'i nan yayi kusa na hannu bari.
Lasifikan nan.
Mun ga hannuwan shi ko hannuwa haka ko annabi sallallahu alaihi yana sa su akan gwiwa ta yi, amma baya mace su haka. Baya mace su haka sai ya jimƙe haka ya mace. Ya yake musu?
Budewa.
Sai ya buɗa su, mun fahimta ko? Sai ya yi kamar ya jimƙe. In ya yi kamar ya jimƙe sai ya daidaita. Sai ya kasance cewa baya na ya yi kamar an zuba ruwa zai tsaya. Sai ya kasance ya janye hannuwa ne, waɗannan hannayen gehe mai faɗai ya janye su daga gehen jikin shi, baya yin haka. Ina fatan mun fahimta ko? Sai dai ya buɗe su suma, ya kasance ya jimƙe, ya jimƙe, ya miƙe bai ne, ya miƙe su. Mun fahimta ko?
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, akan mutum. A ba ya duka ga yana zai muna bayani nan kaɗan.
Dakta.
Ya ce wa kana idza raka'a basada dhahrahu wa sawahu. Annabi sallallahu alaihi ya kasance idan yayi ruku'i yana shinhida bainai ya daidaita shi. Hatta law sabba alaihi alma'a, law subba alaihi alma'u lastaqara. Ha in an zuba ruwa a ban za su tsaya, ba za su yi gaba ba za su yi baya ba. Wa qala lil musii salatihi, annabi sun ya ce ma al musii salatihi ya ce fa idza raka'ata faj'al rahataika ala rukbatayka. Idan kai yi ruku'i ka sanya tafin hannuwanka akan guwayyunka, wamdud zaharaka, ka miƙe banka, wa makkin li ruku'ika, ka tamakkana, ka daidaita, ka natsu a ruku'inka. Wa kana la yasubbu ra'sahu wa la yaqna. Annabi san ya kasance baya sun koyar da kai ne kuma baya dagowa sama, kamar yadda mallan ya ce. Don haka ba a sun koyar da kai ya kasance an sun koyar da kai, kai yayi ƙasa, sannan ba a dagowa ya kasance mutum ya daga haka, sannan kuma baya sun koyar da kai ne haka ya kasance yayi ruku'i kai ne yana dibin ƙasa, sai dai ya kasance ya daidaita da bai ne da baya ne ko ina ya kasance daidai, shi bai taso sama ba, sannan shi bai koma ƙasa ba. Walakin baina zalika, tsakanin haka, tsakanin sunkuyawa da tasowa haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake ruku'i. Wujubu tuma'ninati fi ruku.
وجوب الطمأنينة في الركوع. وكان يطمئن في ركوعه وأمر به المسيء صلاته كما سلف أول الفصل السابق. وكان يقول: أتم الركوع والسجود، فوالذي نفسي بيده إني لأراكم من بعد ظهري إذا ما ركعتم وإذا ما سجدتم. ورأى رجلا لا يتم ركوعه وينقر في سجود وينقر في وينقر وينقر في سجوده وهو يصلي.
Wayan quru babu shidda ga ra'un wayan quru
نعم، وينقر في سجوده وهو يصلي، فقال: لو مات هذا على حاله هذه مات على غير ملة محمد. ينقر صلاته كما ينقر الغراب الدم، مثل الذي لا يتم ركوعه وينقر في سجوده وينقر في سجوده مثل الجائع الذي يأكل التمر والتمرتين لا يغنيان عنه شيئا.
wayan quru
وقال أبو هريرة رضي الله عنه: نهاني خليلي صلى الله عليه وسلم أن أنقر في صلاتي نقر الديك نقر الديك، وأن ألتفت التفات الثعلب، وأن أقعي كإقعاء القرد.
naqraddi qard
قرد. وكان يقول: أسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاتي. قالوا: يا رسول الله، وكيف يسرق من صلاتي؟ قال: لا يتم ركوعها وسجودها. وكان يصلي فلمها بمؤخر
bi mu'akhiri
عينه إلى رجل لا يقيم صلبه في الركوع والسجود.
fi
فلما انصرف فقال: يا معشر المسلمين، إنه لا صلاة لمن لا يقيم صلبه في الركوع والسجود.
la yuqimu
لا صلاة لمن لا يقيم صلبه في الركوع والسجود. وقال في حديث آخر: لا تجزئ صلاة الرجل حتى يقيم ظهره في الركوع والسجود.
Ahsant. Yace wujubu tuma'ninati fi ruku. Wannan babin zai muna magana cewa wajibi ne a natsu a cikin ruku'i. Ya an yi ruku'i ba da an yi ba ake tasowa, dole sai an natsu ciki. Yace wa kana yatma'innu fi ruku'ihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana natsuwa a cikin ruku'i ne. Wa amara bihi almusi'a salatihi.
Kuma annabi san ya umurci almusiyu salatihi cewa ya natsu cikin ruku'i ne, kama salafa awwal al-fasl al-sabiq, kamar yadda ya wuce a farkon wancan fasali da muka wuce, ya ce mai kai ruku'i sai ka natsu kana ruku'i. Wa kana yaqulu, annabi san ya kasance yana cewa atimmu ruku'a was sujuda, ku cika ruku'in ku, ku cika sujudar ku. Fa wallazi nafsi biyadihi, na rance da wanda rayuwa ta take ga hannun shi, inni la arakum min ba'di dhahri, ina ganin ku ta bayana, idza ma raka'tum wa idza ma sajadtum, idan kun kai ruku'i ko kuka yi sujuda. Wannan keɓe ki ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi annabi sallallahu lokacin da yake cikin sallah yana ganin waɗanda a baya ne, ba sai ya waiwayo ba. Ina fatan mun fahimta ko? Wannan wata mu'jiza ce daban da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Don haka yake ce musu su cika ruku'i da sujuda. Don haka liman zai iya ce ma mamu ku cika ruku'i da sujuda, amma zai iya ce musu yana ganin ku ta baya. In ya ce yana ganin ku ta baya an yi ruku'i, an san leƙowa ya kai ta baya, sai a ce kai kuma kanka bai daidaita daidai yadda ake ruku'i. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake cewa ku cika ruku'i da sujuda domin ni ina ganin ku ta baya na idan kun kai ruku'i kuma idan kuka yi sujuda. Akwai abin da ke nuna cewa yana ganin ta baya ne daidai waɗanda a baya ne ke gani. Abin da ke nuna haka shine zai zo mana nan gaba kaɗan. Wara'a rajulan la yatimmu ruku'ahu wa yanquru fi sujudihi wa huwa yusalli. Yaga wani mutum da baya cika ruku'i ne kuma yana kuce cikin sujuda te, kusan kuce ko yana ɗaukowa da sau yana komawa. Faqala, sai annabi sun ya ce law mata hadha ala halihi hadhihi, da wannan ya mutu a cikin wannan halin da yake yana wannan abin, mata ala ghairi millati Muhammadin, ya mutu ba bisa hanyar annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Yanquru salatahu kama yanquru al-ghurabu dama, yana kucin sallah ta kamar yadda hankaka ka kucin jini, yana kuta kamar yadda kusan duk tsuntsaye haka suka yi ko, sai su ɗauko su kuta, su ɗauko su abin nan na ɗayi ya suna sakwata a santa. Sannan san sai ya ce mithlu alladhi la yutimmu ruku'ahu wa yanquru fi sujudihi, misalin wanda baya cika ruku'i ne kuma yake sakwata, yake kuce, yake ɗaukowa, yake sakwata a cikin sujuda tai, mithlul ja'i'i, kamar mai jin yunwa ne, allazi ya'kulu tamrata wat tamrataini, wanda zai ci dabino ɗaya ko dabino biyu, la yughniyani anhu shay'an, ba su kasar da shi, ba su isa tai komi. Ina fata mun fahimta ko? Idan mutum na jin yunwa ya ci dabino kwara ɗaya ko kwara biyu zai ji ya ƙoshi. To haka duk wanda ya sallah yana kuce ciki kamar mai jin yunwa ne da ya ci dabino ɗaya ko ya ci dabino biyu. Don haka annabi sun ce la yughniyani anhu shay'an, dabino kwara biyu ba su wadatar da shi da komai, ba su kwad da shi. Don haka kamata ya mutum har ya zo zai yi sallah lalle ya tabbata ya cika ruku'inta, ya cika sujudarta. Wa qala Abu Hurairah radiyallahu anhu nahani khalili sallallahu alaihi wa sallam an anqura fi salati naqrad diki. Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce khalili masoyina annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hana in yi sakwace cikin sallata kamar yadda zakara ka sakwace. Mun san yadda zakara kai ko? Na duk tsuntsaye, zakara ne ko hankaka ce, da sun ɗauka su koma ɗauka su koma ɗauka. Ya ce annabi sun ya hana ni haka nan. Wa an altafita iltifata tha'lab, kuma ya hana ni in yi waiwaye kamar yadda dila ka waiwaye saboda dubara, ya diba ya gani an taho ko ba taho ba. Da haka bai yi ai mutum na sallah dinga waiwaye, ya waiwaya ne, ya waiwaya ne, ya dibi na gehe ne, ya dibi na gehe ne. Waiwaye kowanne iri ne, wanda kake dibin na gehen ka na dama da gehen hagu ne, ko wanda kake dibin baya ne. Idan jikinka ya kauce ma alƙibla to kaga wannan sallah ta ɓaci, ka juyo gaba ɗaya. Amma in huskar ka ce ka juya gehen dama ko juya gehen baya, annabi sun ya gaya ma Aisha cewa wani cirata ne shedan ke cirata daga cikin sallarka, za a yi ta rage maka lada kenan. Wa an aqi ka iqadil qardi a qirdi, kuma annabi sansa ya hana ni in yi tsugunni kamar tsugunnin biri. Mun gwada yadda ake tsugunni wanda aka hana cikin sallah ko? Wi mutum ya zamna ya kasance ya tsugunna, ya zamna bisa abin zama na ƙasa. Mun fahimta ko? Mun yi shi anan, mun taɓa yi har muka gwada ko? Sadaka ba buƙatar sai mun koma gwadawa.
Ba tarabbu'una ka kuda ba.
Ba tarabbu muka gwada ba. Mun gwada iqa anan, har a Sunna TV an sa iqa wanda muka gwada na gan shi. Iqa shine mutum ya yi tsugunni, in ya tsugunna sai ya zamna bisa ga mazauna tai guda biyu akan ƙasa, bayan ya buɗe ƙafafu ne guda biyu. Kun fahimta? Ɗaya. Na?
A gwada musu.
Sun ga ko hal da ni? Bismillah, ba wahala ta bai ko?
Ko ka hau. Sama ko?
Na bayanin cewa iqa ya kasu kashi biyu cikin sallah. Akwai wanda an ka hana ko ina cikin sallah ba a yadda a yi shi ba. Akwai kuma wanda an yadda a yi shi a waje ɗaya cikin sallah. An yadda a yi shi a waje ɗaya cikin sallah.
Na farko wanda an yadda a yi shi a waje ɗaya cikin sallah za mu cin mai shine wannan. Ana ce mai iqa. Wannan an yadda a yi shi ne kawai tsakanin sujuda guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi yawan zaman da yake tsakanin sujuda haka yake zama, mafi yawan hadisai da suka zo. Amma an samu hadisi Abdullah bin Abbas zai ce muna cewa wata ran yakan yi haka a cikin sallah. To wannan zaman in ba a nan tsakanin sujuda biyu ba inda ake yi ne. Wasu suna yi ne wajen tahiya biyu, in an gama tahiya mutum ya zauna sai ya zauna haka, wani zaman ƙarshe ya yi haka, wani jalsatul istiraha ya yi haka, duk kuskure ne. Ba inda ake zama haka cikin sallah sai tsakanin sujuda guda biyu. A iqa wannan wanda ake magana an hana shine ya kasance an zauna a ƙasa. Mun fahimta haka? Ga wannan ma mutum zai sha wahala.
Allahu akbar.
To wannan shine iqa'ul irdi, shine iqa'ul kalbi, duk ana ce mai irin iqa na kare, ana ce mai na biyu. Annabi sansan ya hana wannan gaba ɗaya, ba inda ake yi ne cikin sallah. Za ku yi ta mamaki ku ce to wa maka wahala kai ne irin wannan? Amma sai na sha gaya muku cewa ku domin kun saba sallah ne.
Na'am.
Su waɗannan da annabi sansan ke magana da su ba su taɓa sallah ba sai wannan lokacin. Wani sai da ya shekara 50 yan musulunta. Saboda haka sallah za ta yi mai wahala, ba wanda ya saba da ita ba ne tun yana yaro. Don kawai zama sai a duk zaman da aka ga dama ana yi, wani sai ya yi wani zama, sai annabi sun ce ka kai irin wannan zaman, kai irin kaza. Wani sai da shekara 30 sannan musulunci ya taho, wani sai da ya 40 musulunci ya taho. Don haka kowane suna da nashi uzuri da ake bashi, sai mu yi musu addu'a, Allah ya ƙara yi musu rahama, Allah ya ƙara yarda da su dukkaninsu. Tayyib, ina za mu tashi? Wa kana yaqulu, annabi san sai yana ce, ya kasance yana cewa aswa'un nasi sariqatan alladhi yasriqu fi min salatihi. Mafi munin mutane wajen sata shine wanda ke sata cikin sallah tai. Watan cikin sallah ma akwai barawo, amma ba barawon takalmi ba, wanda ke shigo yana daukewa. Akwai wanda ya hishi muni, akwai wanda ya na takalmi muni. Qalu ya rasulullahi, suka ce ya manzon Allah, wa kaifa yasriqu min salatihi, ya za a yi mutun ya yi sata cikin sallah tai? Qala la yatimmu ruku'aha wa sujudaha. Mutumin da baya ci wa sujuduha, mutumin da baya cika ruku'inta da sujudarta. Mutum yayi sallah bai cika ruku'i, la yatimmu ruku'aha wa sujudaha, baya cika ruku'inta da sujudarta. Mutum lokacin da yayi sallah bai cika ruku'i ba, bai cika sujuda ba, to yana sata cikin sallah. Ina fata mun fahimta ko? Wa kana yusalli, ya kasance wata ran yana sallah, falamaha bi mu'akhiri ainihi, sai annabi san yallin kwayo da ƙarshen ido ne nan gehe, sai yallin kwayo ila rajulin la yuqimu sulbahu fi ruku'i was sujudi, yallin kwayo wani mutum da ke can nesa sahu, baya cika ruku'i ne, baya cika sujuda tai. Kila ya ga kila yana riga annabi tasowa, ko kuma ya ga sai an bashi, ko ya ga ya taso, yana ganewa da wanda an sahu na gaba, wanda an liman yana iya gane wani abu da ya auku a bayan sahu wanda yake ba baya ne yake daidai da shi ba. Don haka annabi sun sai yana ganin su ta baya. Ki don shi nace muku akwai abin da ke nuna cewa yana ganin wanda a baya na ɗaya ne. Kun ga wancan da a gehe sai ya gano shi da gehen idon shi, ya ga cewa baya cika ruku'i, baya cika sujuda. Falamman sarafa, lokacin da annabi ya juya aka gama sallah, sai ce ya ma'asharal muslimina, ya ku jama'an musulmi, innahu la salata liman la yuqimu sulbahu fi ruku'i was sujudi. Lalle yadda al'amari yake, babu sallah ga duk wanda bai mai miƙe, la salata liman la yuqimu sulbahu, babu sallah ga duk wanda bai daidaita baya ne, baya miƙe baya ne cikin ruku'i da sujuda. Wato in baka yadda bayan ka ya miƙu ba, ka tabbata kana ruku'i ta kwana, in ka tafi kawai kafin ya miƙe ka taso, haka a sujuda ka aza kafin ka ida natsuwa ka taso, annabi sun ce babu sallah ga mai irin wannan sallar. Duk wanda bai natsu ba a ruku'i ne da sujuda ta, bai daidaitu ba a ruku'i ne da sujuda ta, bai tsayu ba baya ne, bai tsayu ba a ruku'i ne da sujuda ta, to babu sallah ta yi. Wa qala fi hadithin akhar, ga wani hadisi annabi sun ya ce la tujzi'u salatu rajuli, sallan mutum ba ta isa hatta yuqima dhahrahu fi ruku'i wa sujudi, har sai ya daidaita bayi ne a ruku'i da sujuda. A sujuda ba ana nufin ban kai tahi daidai ba, bai yiwa ban kai tahi daidai ko ka aza kan kasa, abin da ke nuhi ya tsaya, ya kasance ba ka aza ka ɗauko ba kenan, tun bai tsaya ba yadda yake ka ɗauko, wannan shi ake nufi. Haka na a ruku'i ma kai kasance ka yi kucin kociya, ko ya kasance ka sun koyar da kanka, ko ka ɗaga shi, sai ka daidaita banka daidai a ruku'i, a sujuda sai ka tabbatar da shi, sai ka tabbatar da shi a ƙasa. Ɗayib, azkarur ruku'i. In kai ruku'i mi za ka karantawa?
أذكار الركوع. وكان يقول في هذا الركن أنواعا من الأذكار والأدعية، تارة بهذا وتارة بهذا. سبحان ربي العظيم ثلاث مرات، وكان أحيانا يكررها أكثر من ذلك. وبالغ مرة في تكرارها في صلاة الليل حتى كان ركوعه قريبا من قيامه، وكان يقرأ فيه ثلاث سور من الطول.
البقرة والنساء وآل عمران، يتخللها دعاء واستغفار كما سبق في صلاة الليل. سبحان ربي العظيم وبحمده ثلاثا، سبوح قدوس رب الملائكة والروح، سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي. وكان يكثر منه في ركوعه وسجوده يتعوذ القرآن. اللهم لك يتعوذ القرآن.
يتعوذ.
اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت، أنت ربي، خشع لك سمعي وبصري ومخي وعزمي، وفي رواية وعظامي وعصبي وما استقلت به قدمي، لله رب العالمين. اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت وعليك توكلت، أنت ربي، خشع سمعي وبصري ودمي ولحمي وعظمي وعصبي لله رب العالمين. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. وهذا قاله في صلاة الليل.
Kun sai da mun ka wuce du'a istifta an yi har da ko? Aka kawo nan ma ya kamata a yi har da haka ne? Duk kun yadda? Wa amruhum shura bainahum, akwai wanda bai yadda ba? So guda nawa ya kamata mu har da ce? Akwai wanda dai ba da su ba. Ka san ba zan za ka har da subhana rabbiyal azim ba ko? Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Saboda haka in muka cire subhana rabbiyal azim, muka cire subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, nawa ya rage? Cikin bakwai, saura biyar. To cikin biyar nawa za a cewa har da ce? Na? Akan mun kyautata zato kowa ya har da shi ɗaya na ɗaya da na biyu. Don haka yanzu abin da za mu yi, nawa ya kamata a har da ce cikin biyar ɗin da suka rage? Uku ya yi? To a har da ci biyu. An sassauto da yawa ko? Kun yadda uku ya yi ko? To a har da ci biyu. Don haka yanzu in ka taho, don na ce a har da ci biyu, kun ga sun koma da wa'ancan biyu, dama huɗu kenan. Don na ɗauki ka har da ci wa'ancan. Ina fatan mun fahimta ko? Kuma tabbas kowa ya har da ce su. Azkarur ruku, zikiri wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa a cikin ruku'i, sallallahu alaihi wa sallam. Wa kana yaqulu fi hadha rukni anwa'an min al-azkari wal ad'iya. Ya kasance a cikin wannan rukunin na ruku'i yana karanta wasu nau'uka na zikiri da addu'o'i. Taratan bi hadha wa taratan bi hadha. Wata ya karanta wannan, wata ya karanta wannan. Don shi muke so a hardace fiye da ɗaya. Domin kaga in ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ya karanta wannan, ya karanta wannan. Kina abin da as sunna kai ma, wata ya karanta wannan, wata ya karanta wannan. In ka karanta guda ɗaya ka karanta har ko yaushe yayi, ba akwai sallarka kuma babu matsala. To amma in kasance ka karanta wannan yau, gobe ka karanta wannan, to sallarka ta fi zama daidai, ya kasance kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Na farkon su yana cewa subhana rabbiyal azim thalatha marat. Subhana rabbiyal azim so nawa? So uku. Annabi san ya kasance yana karanta wannan, wannan kan kowa shi ya san shi ko? Wa kana ahyanan yukarriruha akthara min dhalika. Ya kasance wani lokaci yana maimaita subhana rabbiyal azim fiye da so uku. Kamar wani lokaci ya ce wa balaga maratan fi tikrariha fi salatil laili. Wata ran ya kai matuƙa ga maimaita su cikin sallar dare, hatta kana ruku'uhu qariban min qiyamihi. Har ruku'i ne ya kasance yayi kusa daidai da tsayi ne, watan ruku'in da yayi tsawo ne kamar tsayin da yayi na karatu. Kuma mun karanta yadda yake tsayin karatu ko? To ga irin tsayin da yayi ma cikin wannan sallar. Wa kana yaqra'u fihi thalatha suwarin min at-tiwal. Ya kasance a wannan raka'at ya karanta kawai uku na cikin at-tiwal, wato surorin da suka fi tsawo, Al-Baqara wan Nisa'i wa Ali Imran. Wannan guda uku ya karanta tsaye da ya ruku'i sai da yana subhana rabbiyal azim sai da ya kusa tsawon tsayin da yayi. Kun ga kai da kanka ka san ba uku ba ne. Subhana rabbiyal azim, ai kayan ka karanta gama alif lam mim mutum ya karanta so uku inda ya cika madda. Haka ne? Aya ɗaya ta farko kenan, ta farko suratul Baqara ko ta farko suratul Ali Imran. Kayan ka gama ta mutum ya ce subhana rabbiyal azim har so uku.
Insha Allah.
Amma kun ga sai kasance cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daɗe yana yi, don haka ya daɗe yana yi. Don haka kun ga irin wannan ba ma sai an kidan ya ba, kai ta yi kawai, kai ta yi kawai wanda ya irin wannan sallar da daddare. Kuma ba wai su ɗaya ke karantawa ba, ya takhallaluha du'a'un wastighfar. A cikin da ya karanta suratul Baqara da suratul Nisa'i da Ali Imrana, a cikin su yakan tsaya yayi addu'a, yayi istighfari, waccan da ya wuce mu ne cewa ma marra bi ayati rahmatin illa sa'ala Allah minha wa ma marra bi ayati azabin illa sta'adha Allah minha, la sta'adha Allah minha. Bai wuce aya rahama ba sai da ya roki Allah ita, bai wuce aya azaba ba sai ya roki Allah ya tsare shi daga gare ta. Don haka haka yayi a sallar dare, ya karanta Baqara da Nisa'i da Ali Imrana, yayi ruku'i daidai tsawon su, yana karanta subhana rabbiyal azim. Na biyu yana cewa subhana rabbiyal azim wa bihamdihi thalathan, shi ma yana faɗin haka, ce subhana rabbiyal azim har sau uku. Kun ga subhana rabbiyal azim, watan subhana rabbiya, tsarki ya tabbatar ma Ubangiji na al-azim mai girma. Kun ga Kun ga na wanda ya wuce mu, kun ga mutum ya yi ruku'i sai ya girmama Allah cikin ruku'i. Don shi zai wuce mai ce amma ruku'a fa azimu fihi rabba. Ka karanta shi kila ma zai zo muna ko? Eh, sai zai zo muna a babi na gaba. A ruku'i ya girmama, bai za mu kawo ga sujuda. In mun kawo ga sujuda za ku ji zai ce subhana rabbiyal a'la. Da yake ka kai kanka ƙasa sosai sai ka ce Allah wanda yake maɗaukaki, sai ka ɗaukaka ka ce maɗaukaki. Da ruku'i kake kuma ka kai ka duka haka sai ka ce mai girma. Duk wannan yana nuna cewa bai kamata a wa kowa irin wannan ruku'in ba, gaisuwa ta ruku'i ya duka mai. Domin an duka sai a ce subhana rabbiyal azim, Allah shi mai girma. Saboda girman mutum ashe saboda girman Allah ake mai wannan ruku'in. Saboda haka bai kamata ya kasance an zo gaida mutum an yi irin wannan sunkuyawa ba, ta yi kamar ruku'i, kamar yadda ke Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ta a hadisin Tirmizi. Tayyib. Ya kasance yana cewa ka kuma yanzu subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ya ƙara godiya bayan ya tsarkake shi. Yana cewa subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruhi. Yana cewa Allah subuhun, Allah kai ne wanda ka cincinta tsarkake ka, quddusun kai ne wanda albarkunka suka yawa ko girmanka ya ɗaukaka, duk an fassara da wannan. Rabbul mala'ikati, Allah kai ne ubangijin mala'iku, war ruhi kuma kai ne ubangijin mala'ika Jibril, shine ar-ruhu. Mala'ika Jibril saboda girma ne cikin mala'iku, idan an ka ambace sauran mala'iku sai ambace shi daban ba tare da su ba. Allah ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. A lailatul qadari mala'iku suna saukowa, war ruhu da mala'ika Jibril shi ma yana saukowa. Kaga shi ma mala'ika ne, amma aka keɓance shi nan ma wajen addu'a sai ce rabbul mala'ikati war ruhi, kai Allah kai ne ubangijin mala'iku kuma kai ne ubangijin ar-ruhu, shine mala'ika Jibril alaihi salam. Haka yana karanta wannan. Wannan ta shigo cikin wannan za mu hada cewa ko kuma a bar zaɓi. A bar zaɓi ya fi ko? Na huɗu yana cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika Allahumma ighfirli, wa kana yukthiru minhu fi ruku'ihi. Yana cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika Allahumma ighfirli. Ya kasance yana yawaita shi a ruku'i ne wa sujudihi da sujuda te. Wannan ka ana karantawa a ruku'i da sujuda. Na kaga in ka haddace ta nan, kaga an je wajen sujuda ka samu sauƙi ta ma ka haddace ta. Ya yake karantawa? Yana cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika Allahumma ighfirli. Ya ta'awwalul qur'ana, yana fassara qur'ani da Allah ce mai idza jaa nasrullahi wal fatah wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Sai ce subhanaka Allahumma wa bihamdika Allahumma ighfirli. Kun fahimta ko? Fasabbih bihamdi rabbika, subhanaka Allahumma wa bihamdika wastaghfirhu Allahumma ighfirli. Kun fahimta ko? Da aka yi ta'awwalul qur'ana, yana fassara qur'ani da aka ce mai cikin idza jaa nasrullahi yayi, shine yake yi a cikin ruku'i da sujuda. Na biyar ya ce Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu anta rabbi khashi'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa azami wa fi riwayatin wa idami wa asabi wa mastaqallat bihi qadami lillahi rabbil alamin. Annabi sun sai na karanta wannan a matsayin na biyar. Yace Allahumma laka raka'tu, Allah gare ka ni ruku'i, wa bika amantu, Allah da kai ni imani, wa laka aslamtu, Allah kai nake wa musulunci, kai ni miƙa ma wuya, anta rabbi, Allah kai ne ubangiji na, khashi'a laka sam'i wa basari, jina da gani na duk ya natsu gare ka, ya ji tsoronka, ya koma gare ka, wa mukhi da kuma ɓargona, wa azami da kashina, wa fi riwayatin wa izami da ƙasana, wa asabi da jijiyoyina, wa mastaqallat bihi qadami, da abin da duk ƙawahuna suka ɗauka shine gangar jikina gaba ɗaya, dukkaninsu sun yi khushu'i lillahi rabbil alamin, ga Allah ubangijin talikai. Annabi sun sa kasance ya ruku'i da sujuda yana karanta wannan. Don yana ɗaya daga cikin azkar inda ake karantawa. Na shidda yana cewa Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu wa alayka tawakkaltu anta rabbi khashi'a sam'i wa basari wa dami wa lahmi wa azami wa asabi lillahi rabbil alamin. Annabi sallallahu alaihi yana karanta wannan irin ta ɗazu ce ko? Bambanci kaɗan ne. Ya ce Allahumma laka raka'tu, ya Allah gare ka ne ruku'i, wa bika amantu, da kai ni imani, wa laka aslamtu, kuma kai ni miƙa ma wuyana, wa alaika tawakkaltu, kuma gare ka ni dogara ya Allah, anta rabbi, Allah kai ne ubangiji na, khashi'a sam'i wa basari wa dami, Allah da jina da ganina da jinina, wa lahmi da namana, wa azami da kuma ƙashina, wa asabi da kuma jijiyoyina, khashi'a lillahi rabbil alamin, dukkanin sun yi khushu'i, sun kankanta ga Allah madaukakin ubangijin talikai. Kun ga ya kankantar da kai ko? Annabi sallallahu alaihi shi ya fi mu sanin Allah, shi ya fi mu kusa ga Allah, shi Allah ya fi so cikin mu, amma shi ya fi kankantar da kai ga Allah, shi ya fi girmama Allah, shi ya fi ɗaukaka Allah, shi ya fi bauta ma Allah sallallahu alaihi wasallam. Sadaka cikin wannan addu'a akwai kankantar da kai ga Allah, akwai nuna Allah ɗaya adda girma, akwai nuna komai naka na Allah ne, komai naka da ƙashinka da jijiya da komai. Ko akwai mai musun cewa banda kaza, Ba mai musu ko? To yana buƙatar in kai ruku'i ka gaya ma Allah wannan, musamman a sallar dare. Sai kasance cewa in kai sujuda sai ka biyo da addu'o'inka bayan ka kankanta da kai, ka nuna kai nashi ne. Allah, banda ikon kun banda mallaka komai. Allah yana so duk lokacin da zaka roƙo nai ka nuna kankanta, ka nuna kai ba kowa kake ba, ka nuna baka da komai, baka nuna mai kana da wasu abubuwa. Kiristoci, Allah ya yi muna rahama ya sa su shari'a, suke rubuta cewa inda ba da Allah ba da ɗan kaɗan zan samu, amma yanzu saboda Allah na samu da yawa. Wai inda Allah bai shigo cikin rayuwa ba da abin da zai samu ɗan kaɗan ne, to amma yanzu da Allah ya shigo ya samu da yawa. Shi na ganin ya girmama Allah, amma wannan ai ba girmama Allah ba ne. In ba da Allah ba ai ba za a samar da kai ba ma gaba ɗaya, bale har kai ka samu wani abu ɗan kaɗan. Ai baka da komai ma, komai ka samu na Allah ne, da ƙashin da tsokar da ɓargon da jijiyar da komai naka na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ana son duk lokacin da mutum zai addu'a ya kankanta da kai, don shi ake son roƙon ruwa. Malamai suke cewa idan za a ta roƙon ruwa a fita da fita wadda bata da kyau, ka a fita da manyan manyan tuwa ya gwada ma Allah dama muna da Allah ƙari na muka so a ai ta nuna mai Allah ba mu da Allah gare ka muka zo nema Allah kaza kaza. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yana faɗin siffofi an sa addu'a ya ce ash'atha akbara ya muddu yadayhi ila sama'i. Amma matsala ta ɗaya kawai, wa mat'amuhu wa haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil haram. Wancan shine matsala ta kawai, amma ya cika sharuɗa an sa addu'a saboda me? Ash'atha akbara, yayi gizo yayi ƙura, wato yana nuna cewa shi ba kowa ba ne, Allah kai adda komai, Allah dama ni ban mallaki komai ba, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi. Shi matsala ta kawai haramun da yake ci. Saboda haka wajen da addu'a na so a kankantar da kai, ka nuna babu mai girma in ba Allah ba. Allah kai ɗaya nake so gare ka, kai ɗaya ka iya bai komi nauna ka ne Allah, na yi laifi ka gafarta mai Allah, ga abin da nake buƙata. To ana tsammanin Allah tabaraka wa ta'ala ya ansa. Na bakwai yana cewa subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azama. Wayannan sun sha wuce muna ga muku dukkanin nau'ukan girma ne wanda yake dukkanin su na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Hadha qalahu fi salatil layli, wannan ya faɗe shi ne a sallar dare, kamar yadda yake ya taɓa faɗi ne a du'aul istiftah. Bismillah.
Akwai wanda ya kamata a yi cikin farilla, akwai wanda ya kamata a cikin nafila.
Eh, to wannan yana karanta shi cikin sallar dare, yana karanta shi cikin nafila, amma waɗancan yana karanta su a farilla da nafila. Shi ma wanda ake karanta a nafila za a karanta a farilla, babu matsala. Ahsant.
إطالة الركوع. وكان صلى الله عليه وآله وسلم يجعل ركوعه ركوعه، نعم، يجعل ركوعه وقيامه بعد الركوع وسجوده وجلسته بين السجدتين قريبا من السواء.
Ruku'ahu. Italatu ruku, tsawaita ruku'i. Annabi sun ya kasance yana tsawaita ruku'i. Mun ji yadda yayin wancan ruku'in ko? Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yaj'al ruku'ahu, annabi san ya kasance yana sanya ruku'i ne, wa qiyamahu ba'da ruku'i, da tsayuwar da yake bayan ruku'i. Za mu zo mu ji babin ta musamman na tsayuwa bayan ruku'i. Wasu sun ɗauki da an ce sami Allahu liman hamidahu wa bana kam sai a duka kawai a sunkuya. To annabi san ya kasance yana sa daidai tsawon ruku'i ne, wa qiyamahu ba'da ruku'i, da tsayin da yake bayan ruku'i, wa sujudahu, da sujuda tai, wa jalsatahu baina sajdataini, da zaman da yake tsakanin sujuda farko da ta biyu, zama tsakanin sujuda, qariban min sawa, kusan daidai yake sa su. Ina fatan mun fahimta ko? Bayan ya daɗe yana ruku'i, in ya ɗauka kuma yana dadewa, domin akwai shi ma abubuwan da ake karantawa za su ci muna babin su. Haka in ya sujuda ya daɗe, in ya taho tsakanin sujuda guda biyu ya daɗe, duk abubuwan da ake karantawa a waɗannan wajajen za su zo su ci muna. Annahyu anil qira'ati, an qira'atil qur'an.
النهي عن قراءة القرآن في الركوع. وكان ينهى عن قراءة القرآن في الركوع والسجود، وكان يقول: ألا وإني نهيت أن أقرأ القرآن راكعا أو ساجدا، فأما الركوع فعظموا فيه الرب عز وجل، فأما السجود فاجتهدوا في الدعاء فقمن أن يستجاب لكم.
Tayyib. Yace annahyu an qira'atil qur'ani fi ruku'i, hanin da aka yi na karatun qur'ani a ruku'i, ba a karanta qur'ani a ruku'i kamar yadda za mu jiya. Wa kana yanha an qira'atil qur'ani fi ruku'i was sujudi, annabi sansa ya kasance yana hana karatun qur'ani a ruku'i da sujuda. Wa kana yaqulu, annabi sansa ya kasance yana cewa ala, ku saurara, wa inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajidan, haƙiƙa an hana ni in karanta qur'ani a lokacin ruku'i ko lokacin sujuda. Fa amma ruku'u, amma ga ruku'i, fa azzimu fihi rabba azza wa jalla, ku girmama Allah Ubangiji maɗaukaki mabuwayi. Haka ya an yi ruku'i sai a ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, kun an girmama ko? Shine fa azzimu, sai a ce subhana rabbiyal azim, subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Dukkanin wanda suka wuce mu nau'i ne na girmama Ubangiji.
Wa amma sujudu, amma sujuda, fashtahidu fi du'a'i, ku yi ijtihadi, ku yawaita, ku ƙara addu'a ciki. Faqaminun an yustajaba lakum, ya fi kusa ga an samu ku. Wata lokacin da mutum yake sujuda an fi ansa addu'a cikin sujuda. Shine Annabi sun sace a ruku'i ku girmama Ubangiji, a sujuda kuma ku yawaita addu'a. Faqaminun an yustajaba lakum, ay fahariyun an yustajaba lakum, an fi kusa an samu ku idan kuna yawaita addu'a a cikin sujuda. Tayyib. Bismillah.
الاعتدال من الركوع وما يقول فيه. ثم كان صلى الله عليه وآله وسلم يرفع صلبه من الركوع قائلا: سمع الله لمن حمده. وأمر بذلك المسيء صلاته، فقال له: لا تتم صلاة لأحد من الناس حتى يكبر ثم يركع ثم يقول سمع الله لمن حمده حتى يستوى قائما، حتى يستوي قائما.
Yastawi. Yastawiya.
وكان إذا رفع رأسه استوى حتى يعود كل فقار مكانه. ثم كان يقول وهو قائم: ربنا ولك الحمد. وأمر بذلك كل مسل مؤتما أو غيره، فقال: صلوا كما رأيتموني أصلي. وكان يقول: إنما جعل الإمام ليؤتم به، وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا ولك الحمد، يسمع الله لكم، فإن الله تبارك وتعالى قال على لسان نبيه صلى الله عليه وسلم: سمع الله لمن حمده. وألل الأمر بذلك في حديث آخر بقوله: فإنه من وافق قوله قول الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه.
Bai mu rage ma. Al-i'tidalu min ar-ruku'i wa ma yaqulu fihi. Daidaituwa daga ruku'i, wato ɗaukakowa daga ruku'i, da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa idan ya ɗaukako daga ruku'i. Thumma kana sallallahu alaihi wa sallama yarfa'u sulbahu min ar-ruku'i qailan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ɗaukaku kai nai daga ruku'i yana cewa, yana ɗaukaku baya ne daga ruku'i yana cewa sami Allahu liman hamida. Watan sami Allahu liman hamida lokacin da ake ɗaukowa daga ruku'i ake ce ta. Mun fahimta ko? Ba can kana can ba za ka ce sami Allahu liman hamida, kun ba sai ka miƙe tsaye ba sannan ka ce sami Allahu liman hamidahu. Yaushe ake ce sami Allahu liman hamidahu? Lokacin da ake ɗaukakowa, tsakanin lokacin da kana ɗaukakowa kana faɗin ta sami Allahu liman hamida, ko da kake gamawa ka daidaitu tsaye. Wa amara bidhalika almusi'a salatihi, kuma Annabi sun ya umarci almusi'a salatihi da ya dinga cewa sami Allahu liman hamida. Faqala lahu, Annabi ya ce mai la tatimmu salatu li ahadin minan nas, sallar ɗaya daga cikin mutane ba za ta cika ba hatta yukabbira, har sai yayi kabbara, thumma yarka'a, sannan yayi ruku'i, thumma yaqula, sannan ya ce in ya ɗauko daga ruku'i sami Allahu liman hamida, sai ya ce sami Allahu liman hamidahu, yana ɗauko daga ruku'i hatta yastawiya qa'iman, yana ce ta hayya daidaitu yana tsaye. Ina fatan mun fahimta ko? Haka zai ɗauko yana cewa ne hayya daidaitu yana tsaye, yana cewa sami Allahu liman hamida. Ba zai bari ta kace ba kafin ya kawo, kuma ba zai bari sai ya kawo zai cewa ba, kuma ba zai ce ta can ba kafin ya taso. Wa kana idza rafa'a ra'sahu stawa, wa kana idza rafa'a ra'sahu, Annabi sansa ya kasance idan ya ɗauko kai nai istawa hatta ya'uda kulla faqarin makanahu, sai Annabi ya tsayu sai kowace gaba ta koma inda take. Ina fatan mun fahimta ko? A sai kowace gaba ta koma inda take. Thumma kana yaqulu wa huwa qa'imun, sannan bayan ya tsayu sai ya ce rabbana walakal hamdu, sai ya ce rabbana walakal hamdu. Wa amara bidhalika kulla musallin, Annabi sai ya umarci dukkanin kowane mai sallah yayi haka, mu'tamman aw gairahu, mamu ne ko kuma liman ne. Kun fahimta ko? Ko wani mamu ne wanda ke koyo ne ko wanda ake koyi. Kun fahimci abin da ke so ya ce nan? Wa zai ga mai abin da ke so ya ce? A bai mu samu wanda daga baya. Yanayin yau kamar bacci ya kasa. Bismillah. Wato kun fahimta cewa yi Annabi sallallahu alaihi wasallam hasanta haka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa sami Allahu liman hamidahu wani lokaci, lokacin da yake ɗauka kowa ko in ya tsayu yadda da sai ya ce me? Ya ce rabbana walakal hamd.
نعم.
Yake cewa Annabi ya umurci kowa da kowa, da mai koyi yayi haka, da wanda an liman yayi haka, da wanda ka sallah shi da me dalili ne? Ya ce faqala, sai Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah da kuka ga ina sallah. Kun fahimta ko? Yanzu bayan ga muku siffar da ake yi sannan mu je da ake yi. Yanzu misali idan mutum na ruku'i haka Sai ce sami Allahu liman hamida. In ya daidaitu sai ce rabbana walakal hamd. Kun fahimta? Kun ga kenan ba sai ya ɗauko haka ya ɗauke sami Allahu liman hamidahu yana tsaye ba, ba ta tsaye bace. Sami Allahu liman hamidahu ta ga hanya ce, ya dace ce sami Allahu liman hamida, shikenan an gama. Ya daidai an tsaye sai ya ce Allahumma ko kuma rabbana walakal hamd zai ci muna, ko da Allahumma ko ba da Allahumma duk zai ci muna. Ina fatan mun fahimta ko? Ai shi abin da Sheikh Nasiru Albani ke cewa da liman da mamu kowa sai ya ce sami Allahu liman hamidahu rabbana walakal hamd. Ni mun ka sani ba sanin mun kai cewa mamu shi dai ka ce mamu me yake cewa rabbana walakal hamdu.
Yawwa.
Shi ya ce shi kowa sai ya ce. Me dalili ne? Yace don annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. To amma ba shi ya fara wannan fahimtar ba. Wannan ita ce fahimtar Imamu Shafi'i. Kafin shi ita ce fahimtar Imamu Shafi'i. Na tura ku da nisa. Kafin Imamu Shafi'i ita ce fahimtar Ibn Hajar, ita ce fahimtar Imamu Shaukani, kuma ita ce fahimtar Imamu Shafi'i. Shi gaba ɗaya a mazhabar Shafi'iyya haka ne. Mamu shi ma sai ya ce sami Allahu liman hamidahu rabbana walakal hamd. Sauran malamai su suka ce a'a, mamu ba zai ce sami Allahu liman hamidahu ba, mamu kawai zai ce rabbana walakal hamdu ne. Me dalilin su? Ga nan, wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sa liman ne domin ai koyi da shi. Wa idza qala sami Allahu liman hamidahu, idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu faqulu Allahumma rabbana walakal hamdu, ku kuma ku ce Allahumma rabbana walakal hamdu. Ina fata kun fahimta ko?
Na'am.
Kun fahimci dalilin kowa da kowa? Shi dalili ne ya ce ai annabi ya ce ai sallah yadda ya ga yana sallah, yadda aka ga yana sallah. Shi da dalilin su na farko, ba shi kadai ne, akwai malamai da yawa da suka tafi aka haka, sai dai gaskiya ba su ne mafi yawa ba. Suka ce annabi ya ce ai sallah yadda yake yi, shi kuma yana cewa zan ce musu hadisi cikin dalilai guda uku ne masu ƙarfi domin ku ji su. Na farko, annabi shi yana cewa sami Allahu liman hamidahu kuma ya ce rabbana walakal hamdu.
Na'am.
Sannan shi ya ce ai sallah yadda an kaga shi yana yi. Na ɗaya kenan.
Na'am.
Suka ce dalili na biyu shine ya umuci almusi a salatihi, shi ma in ya zo ya ce sami Allahu liman hamidahu ya ce rabbana walakal hamdu, ga yadda annabi ya koyar da sallah. Na uku suka ce sami Allahu liman hamidahu zikiri ne na ɗauka kowa lokacin da ake ɗaukowa daga ruku'i. In an tsayu abin da a zikirin wannan lokacin a ce Allahumma rabbana walakal hamd.
Na'am.
Suka ce to idan ka ce mamu guda ɗaya zai cewa, to wani lokaci zai cewa in lokacin da yake tasowa ba lokacin ake cewa rabbana walakal hamdu ba. In kuma ka ce ya bari sai ya daidaitu, to lokacin da yake tasowa shi kuma mi zai cewa? Ina fata kun fahimci dalilan su ko?
Na'am.
Sauran mahiyawan malamai suka ce a'a, liman zai ce sami Allahu liman hamidahu, ma mu ce rabbana walakal hamd. Suka ce saboda mi? Suka ce ga saban hadisi nan, annabi ya raba ma wannan, ya raba ma wannan, kuma ƙa'ida tana cewa alqismatu la taqtadi tashrik. Idan aka raba aka ce kowa ga nashi, to bai yiwuwa wani ya zo kuma yayi na wani a haɗi gaba ɗaya.
Na'am.
Su kuma wayansu suka ce a'a, cewar da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi idza qala al-imamu sami Allahu liman hamidahu faqulu rabbana walakal hamd, kamar cewar da yayi ne idza qala al-imamu ghayril maghdubi alaihim waladdallin faqulu amin. Baya hana shi ma liman ya ce amin. Ina fatan mun fahimta ko? An raba, an ce shi ya ce waladdallin, ku ku ce amin, kuma liman ma yana cewa amin. Sadaka irin wannan ne. Naka ko an ce ku ku ce rabbana walakal hamd baya hana cewa, ko an ce ku ku ce rabbana walakal hamd baya ce ku hana ku ce sami Allahu liman hamidahu, kuma da shi ma liman din yana cewa rabbana walakal hamd, shi ma baya kamar ku. Ina fatan mun fahimta ko? Suka ce wancan hadisin da aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam shi liman ne, mun yadda liman na yi, mu gaba mu muke magana. Wancan kuma musiyu salati mai sallah shi kadai ne, mun yadda zai ce ma mu muke magana. Har yanzu ku fahimci tattaunawa ce tsakanin malamai. Saboda haka wanda ya fi ƙarfi, wanda ya fi maka ƙarfi ta gehen hujja da dalili sai ka riƙe. Kakka soki wancan, kakka zage wancan. Ko wannan su dalili ne, annabi ya ce, annabi ya yi. Ina fatan mun fahimta ko?
Sallallahu alaihi wasallam.
Don shi mugun kuskure ne a yi soki mallamai a irin wannan sabanin, ko a soki wata mazhaba, ko a soki mallamin wata mazhaba, ko a soki wani wanda ya bi wata mazhaba da ba ita aka saba biya ba. Ba dole ba ne sai mazhabar da aka saba biya ba, ba dole ba ne sai an bi fahimtar wani mallami, ba dole ba ne sai an bi fahimtar wata mazhaba, ba dole ba ne sai an bi fahimtar wata ƙungiya. Abin da ya fi maka in dai mallamai a kowane suka matsala kawai a samu wani hadisi da duk duniya babu wanda taɓa fahimta ta da sahabbai har kowa ka ce kai ka fahimce kaza haka za ka yi ne, wannan shine matsala. In kai haka kai kuskure. To amma in an samu wani sahabi ya fahimtai, wani mallami ya fahimtai, wannan ita ce fahimtar Imamu Abu Hanifa, ko ita ce fahimtar Imamu Malik, ko ita ce fahimtar Shafi'i, ko ita ce fahimtar Imamu Ahmad, ko ita ce fahimtar Dawuda Zahiri, ko ita ce fahimtar wane, ka samu magabata sun fahimta. Ita ce fahimtar Shehul Islam Ibn Taymiyyah, ita ce fahimtar Shehu Usman Dan Fodiyo, ita ce fahimtar Imamu Shaukani, ita ce fahimtar wani ya riga ka ya fahimta, to babu matsala ku kai amfani da shi. Ina fatan mun fahimta ko? Amma ya kasance ka kyautata niyya, kada ka yi domin ka saba mai da jama'a ka yi. Ka ji wani sabo wanda jama'a ba su yi sai ka yi domin a gane kai ka iya ko ka yi karatu.
Wannan matsala ne. Wannan kaga riya ne, zai kaiwa zuwa ga shirka, babu kyawu. Amma ya kasance kana yi don Allah ne, don shi ka fahimta. Babu laifi in ka yi shekara 50 kana yin kaza, sai yanzu ka taimaka ka fahimci ga abin da addai sai ka dawo mai. Ka yi shekara 50 baka kaza, sai ka fahimci cewa shi daidai ka yi, duk babu laifi. Abin da ake so a yi daidai, a yi gamo da katar. Allah ya sa mu yi gamo da katar. Don haka mafi yawan malamai su sun yi tsayin su akan cewa ai mutum ya ce sami Allahu liman, in liman ya ce sami Allahu liman hamida, sai ma musu ce rabbana wa lakal hamd.
Amin.
Imam Shafi'i da wasu malamai da suka bi shi sun ce dole sai kowa da liman da ma musu sun ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu, saboda wa'annan dalilan da ni baku. Ɗayyib, karanta. Abu mu gama ba ko? Yace faqulu, ku ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. Idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, ku ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. Yasma'u Allahu lakum, sai Allah ya ji abin da kuke faɗi ya ansa muku. Fa inna Allah tabaraka wa ta'ala, Allah wanda albarkatu ne suka yawa ya ɗaukaka, qala ala lisani nabiyihi, shi yake faɗi a harshen annabi ne ya ce sami Allahu liman hamidahu, ya ce lalle Allah ya ji wanda ya gode mai. Sai da haka ku kuma sai ku ce Allahumma rabbana wa lakal hamd, Allah godiya ta tabbatar ma kai mun ka mun na gode ma Allah. Ina fatan mun fahimta ko? Wa allala al-amra bidhalika fi hadithin akhar bi qawlihi. Annabi san sai ya ƙara allala haka, ya ƙara faɗin illar da yasa ake cewa rabbana wa lakal hamd cikin wani hadisi daban, ya ce innahu man wafaqa qawluhu qawlal mala'ikati, duk wanda cewar da zai yi ta yi daidai da cewar da mala'iku za su yi, gofira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta mai abin da ya gabata na zunubai ne. Wata idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, mala'iku ma suna cewa rabbana walakal hamd. To duk wanda cewar da ya ta yi daidai da cewar da mamu suka mala'iku suka yi, za a gafarta mai abin da ya gabata na zunubai ne. A nan za mu dakata. Abin da muka faɗi dai Allah ba mu lada, kuskure Allah shafe cikin zukatan mai shafe cikin zuciyarmu.